Ya sunanki?
Sunana Jamila.
Na. To, dangane da yarinya da ta rasu, ya alaƙarki take da ita?
'Yata ce.
Na, shekarar ta nawa?
Shekarar ta 4.
To, menene ya faru?
Abin da ya faru ranar Litinin da ta wuce. Ta shigo mini tana wannan, tana fitsari, sai take cewa zafi. Sai na ce yayata ta yi mata tsarki. Da na ce ta yi mata tsarki, sai ca ta yi min ai gashi nan tana kuka. To ina dubawa kawai kafin a kai da wannan sai na ga ina duba gabanta sai na ga jini. Sai nake ce mata ya aka yi aka yi haka? Sai ta ce mini babu kowa. Sai na ɗan razana ta na ce idan baki gaya min gaskiya ba sai na gaya wa babanki, kuma ni ma sai na kashe ki. Sai take ce min wani ne a unguwarmu yake kiranta, sunan shi ana Baba Idi. Sai nake ce mata wane ne Baba Idi? Sai ta ce mini a gidan Stofin yake. Sai nake ce mata me yake mata? Sai ta ce min ga abin da yake yi mata. To da babanta izo sai na gaya mata. To sai ya ce za mu je asibiti. Da muka je sai suka ce su ba sa wannan, sai da dole sai mun zo da hukuma. To daga nan sai muka tafi police station ɗin Kwana Huɗu, sai aka haɗa mu da 'yan sanda zuwa asibitin Murtala. Da aka haɗa mu da 'yan sanda zuwa asibitin Murtala, sai suka duba, shi ma likitan sai ya ce an taɓa yarinyar. To sai ya buɗe mana fayil, sai muka zo aka kawo, muka ƙara komawa police station ɗin, suka ba wa babanta lambar wayar 'yan sanda. Bayan mangariba sai ga ɗan sanda ya zo ya ƙwanƙwasa gida. Sai ta zo sai ta riƙe wata maƙociyarmu, sai ta ce ke Umma, ba na ce kar ki gaya mai ba, ya ce sai ya kashe ni in na gaya wa babata ko babana. Sai na ce haka ya ce miki babu abin da zai miki. To a yayin da na ce a fita a nuna shi, tun daga nan ta fara firgicewa. Sai na ce mata ba za a wannan ba. Sai bayan 'yan sandan sun tafi da shi, sai babanta iyo min waya ya ce mu tafi da yarinyar. Shi ma ɗan 'yan sandan sai suka yi mata tambayoyi, sai ta ce shi ne yake mata abun. Aka ce da me yake ba ta, ya ce ta ce da biskit da alewa yake ba ta. To ni dai muka ƙara komawa dai sai ta razana. Da ta razana sai take ce min Umma, na ce miki ya ce in na gaya sai ya kashe ni, sai ya yanka ni da almakashi. Sai na ce ki yi haƙuri ba zai yanka ki ba. To ranar Laraba da muka je Bompai, to tun da muna zaune da ita muka je muka yi sallah, ta ce wa babanta za ta ci abinci ya siyo mata. Lokacin da yayin da suka fito da masu laifin, ni dai tun da ta gan shi suka haɗa ido da shi sai ta razana. Sai na ji zuciyarta ta yi wani irin abu, sai ƙirjinta ta sai lokacin sai zazzaɓi ya rufe ta. Da suka fito sai muka je can wajen inda za a ƙara mana tambayoyin, sai na faɗa. Kafin wannan zazzaɓi ya rufe ta, ƙirjinta iya irin bugawan nan. To babanta da ya dawo gida, ɗan sanda ya ce za a zo a tafi da ita ta nuna shagon da yake kai ta, yake ba ta biskit da alewa yake mata abun. Sai muka fito da zazzaɓin nan dai a jikinta. Sai ya zo ya ce min to kin ga zai zo kuma ɗan sandan zai zo kuma ga aiki. To tun da ta ji babanta ya ce zai yi tafiya, tun daga nan da ta ringa firgici da bawan Allah nan, ta ringa yi mana ihu cikin dare. Ta ringa yi min ihu cikin dare, take cewa ki kira mun babana, in ba haka ba zai zo ya kashe ni. To sai ranar Alhamis shi ma dai cikin daren in ta farka min sai ta ce min ai Baba Idi ya ce sai ya kashe ta, tun da ta faɗa ita a kira mata babanta. To shi ne lokaci ɗaya tana dai ta faɗan shi, ɗan sandan ya zo za a nuna masa shago. Sai ya ce to Tunda ba ta da lafiya a nuna masa gurin kawai sai ya wannan. Da aka nuna masa gurin, tun daga nan tana ce min umma, baba, ina baba ya ce sai ya kashe ni da almakashi. Sai na yi sauri na kirawo baban nata na ce mata jikinta ya matsa. Lokaci ɗaya kawai sai ta ɗashe min, sai ta zama jikinta ya zama wannan tana ta wannan. Da ya dawo sai ya ganta tana faɗa masa biyu, tana faɗa masa shi ma almakashin. Ana ba ta ruwa kawai sai ta yi ajiyar zuciya sai ta haɗiye ta. Sai muka tafi asibitin Murtala. Muna zuwa aka duba ta aka ce ta rasu. A lokacin sai likitan yake ce min, ya aka yi har kika yi wa yarinyar nan, me kika yi mata har zuciyarta yanzu a cikin mintuna ta buga yanzu ta rasu. Sai nake ce masa ni babu abin da nake mata har ta rasu. Tana furcin tana cewa sai ya kashe ta, sai ya kashe ta. Ya ce naman sai ya nuna mata, ya ɗora mata magi, ya shauna mata magi kuma sai ya cika mata almakashi in dai ta gaya wa babarta ko babanta.
A ranar yaushe ta rasu?
Na Alhamis.
Ya sunan cikakken sunan yarinya?
Sunanta Khadija, ana ce mata Siyama.
To yanzu me kuke so mahukunta su yi a kai?
Ni abin da nake son mahukunta su yi, su fitar mana da haƙƙin yarinyar mu tun da har ta rasu da shi take wannan tun da ta razana ta haɗiyi zuciya har ta rasu tana furcin cewa har ta rasu tana ce masa ina neman hukuma ta nema mana haƙƙinmu.
Shekara ta nawa?
Shekarar ta 4.
Shi wanda ake zargin yana ina yanzu?
Yana Bompai.